Akwai wata kalma da ake faɗawa 'yan matan yanzu wanda wannan kalma tana ci musu tuwo a ƙwarya. Ba wai ga iya mu samari ne muke faɗa musu wannan kalmar ba, kalmar ta biyo su har daga cikin gida, wasu daga cikin iyaye wanda fahimta ta yi musu ƙaranci suna bin su da wannan kalmar suna faɗa musu. Wace kalma ce wannan? Ga ta nan a sama, yaushe za ki aure? Ko kuma ɗayan, yaushe za ki fito da mijin aure? Mun gaji da ganinki. Wa'annan kalmomin guda biyu suna jefa 'yan mata a wannan zamani cikin yanayi mara daɗi. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne mai yi a lokacin da ya so, kuma mai hanawa a lokacin da ya so. Da yin aure da rashin yinsa duka nufi ne na Ubangiji. Idan ya so za ki aure, ko ana so ko ba a so za ki yi. Idan lokacin auren bai ba, wallahi babu wanda ya isa ya matso da shi sai lokacin ya yi. Mu 'yan jarida ne, kuma mu ne ya kamata mu dinga sanarwa da iyaye halin da ake ciki, da mu da malamai. An ce sandar da take hannunka da ita za ka kai duka. To mu wannan ita ce sandanmu, muryarmu kaifi gare ta. Duk kaurin kabewa idan ta yanka za ta yanku. Amma shin 'yan mata kuna jin daɗin wannan kalma idan an tambaye ku ko idan an faɗa muku ita? Ku rubuta mana a comment section. Ku ma iyaye, ya kuke ji a duk sanda kuka tambayi 'ya'yayenku wannan tambayar? Ku rubuta mana a comment section. To amma ku ma fa 'yan uwa mata, an ce idan an bi ta ɓarawo, to fa dole a bi ta mabi sawu. Kun san ga wanda yake son ku da gaskiya, wanda yake son ku da aure. Me yasa ba za ku amince mishi ya fito ya aure ku domin ku wuce wancan maganganu da ake faɗa muku ba? Muna nan tafe da rahoto na musamman akan wannan batu na shin yaushe za ki aure ko ko a'a yaushe za ki fito da mijin aure. A matsayinki na 'ya mace, idan aka miki wannan tambayar, ya kike ji a ranki? Mu haɗu a comment section. Ku ma iyaye mata, idan kuka tambayi 'ya'yanku, ba kwa jin wani abu a zuciyarku? Idan har kuna ji, ku rubuta mana a comment section. Mu ma fa samari akwai tambayar da in muka yi, mun san mun yi ne domin mu ɓata wa 'yan mata rai. Me yasa muke tambayar su? Ku rubuta mana a comment section. Wa'annan tambayoyi naku guda uku da su za mu haɗo muku rahoto na musamman. Jabir Sadi Bello, matashin ɗan jarida, shi ne sunana. Sai na ji ku.